Ta ɗage zaman shari'ar neman tuɓe rigar kariya ga hambararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad har zuwa watan Yunin gobe. Matakin kotun na zuwa ne bayan da zamanta na farko ta yi watsi da buƙatar da lauyoyin Bazoum suka shigar ta neman ɗage zaman shari'ar domin ba su damar nazartar abin da takardun tuhumar suka kunsa. Wakilin Ayamai Gazali Abdu Tasawa ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Da misalin ƙarfe 10 na safiyar wannan Juma'a 10 ga watan Mayun 2024 ne babbar kotun ƙasar ta Nijar ta kurdeta mai kumshe da alƙalai 23 ta buɗe zaman shari'ar ta a birnin Yamai. Sai dai lauyoyin haɓararren shugaban ƙasa waɗanda a zaman farko suka buƙaci kotun da ta ɗage zaman nata domin ba su damar ganawa da shi da ganin takardun tuhumar da ake yi masa ta yadda za su yi bashi kariya, ba su halarci zaman shari'ar ba na yau. Amma kuma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar Nijar baki ɗaya ta Baro ta aika da wakilai a zaman shari'ar domin kawo goyon baya ga lauyoyin Muhammad Bazoum ɗin a game da wannan buƙata tasu. Kuma soma zaman shari'ar ke da wuya, babban alkalin kotun ta kurdeta ya sanar da karɓar uzurin lauyoyin haɓararren shugaban ƙasar tare da ɗage zaman shari'ar har zuwa ranar 7 ga watan Yunin gobe. Kuma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta Baro, ta bakin shugabanta Kadiri Umaru, ta bayyana gamsuwarta da matakin kotun, tana mai cewa.
Kun san da aka yi magana gaban koti, abokakin da yake nan ba a bashi ba magana. Wannan kuma mun ce ba mu yarda ba da shi nan, saboda kowane ne in dai ɗan ƙasa ne, in aka kashi gaban koti ya kamata a bashi inci ya zo ya yi defender ɗin kanshi. Koti kuma yanzu ta amince ta mai da zance don saboda abokakin shi ya samu ya yi magana. Don saboda mu kokowar mu ta 'yan ƙasa ne, don saboda a kiyaye doka kuma a kare hakkin kowa.
Zaman kotun na yau ya wakana ne a gaban 'yan kallo. Sai dai babu 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya ta hamɓararren shugaban ƙasar da suka halarci wannan zama na kotu. Illa dai kawai wasu daga cikin 'yan siyasa magoya bayansa irin su Malam Alasa Intinikar, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, wanda kuma ya bayyana matakin ɗage shari'ar a matsayin wata babbar nasara.
To, alamun hadari gilagizai kenan. Mu mun ga alamun da cewa wannan kotu da muka zamna gaba gare su da yanda suka gudda ba da sakamako na shari'a, wannan abu na nuna cewa lalle muna tare da sa'a, kuma shugaba Bazoum yana tare da sa'a, kuma muna gani ga alamun lalle gaskiya za su faɗe ta. Waɗannan juju ba za su ɗebe rigar kariya shugaba Bazoum ba. Muna da ƙwarin gwiwa saboda mun san da insha Allah Niger za ta yi nasara, za mu yi nasara, shugaba Bazoum za yi nasara, gaskiya za ta yi nasara, shari'a za ta yi nasara cikin wanga abu.
Shi ko Malam Muhammadu Ismail na ƙungiyar Debusi ta mai goyon bayan mulkin sojan Nijar cewa ya kotun ta baiwa mara ɗanta kunya tare da nuna aniyarta ta yin adalci a cikin shari'ar.
Abin da muke so mutane su gane, tahiyar gada ake ciki yau, shugabanninmu na CNSP da gwamnatin ta Ali Lamine Zeine da ake tuhumar su da za su walakantar da Bazoum Muhammad ko za a cin zarafin shi da hakkin shi, yau sun nuna muna lalle Bazoum ɗan ƙasa ne, yana da inci na a kare shi. Kuma yau jujojinmu na ƙasa na Conseil d'Etat bunga da suka yi abu ne wanda ka nuna muna lalle lalle in Allah ya yarda za su yi mishi adalci, kuma abinda suka tuhume shi in dai ya nuna ba haka nan nawa za su ma iya sakin shi.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido zuwa ranar 7 ga watan gobe domin ganin yadda za ta kaya tsakanin alƙalan kotun ta kurdeta da lauyoyin haɓararren shugaban ƙasar wanda hukumar mulkin sojan ƙasar ke son gurfanar da shi a gaban kuliya dangane da jerin waɗansu tuhume-tuhume da suke yi masa da suka haɗa da na zargin cin amanar ƙasa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Kada dai ku shafa, kuna tare da sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.